أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani za su tura mana saƙo ta katta kwana, ta text message ko kuma ta WhatsApp. A riƙa haƙuri da mu, a riƙa haƙuri da mu, muna ba da haƙuri mu ma, kuma ku riƙa haƙuri da mu. Aikin yana da yawa. Allah shi datar da mu. A kamar yadda na alƙarwanta cewa za mu ta ba da fa'idoji ɗaya bayan ɗaya akan abin da ya shafi tumfafiya, wadda a ƙasan Hausa da aka tsoratar da mutane ita na cewa idan dai kaga tumfafiya mafaka ce ta iskokai ko mafaka ce ta aljanu ko ta dodanni ko ta waye-waye. Zahiri tana da amfani, tana da akasin amfani. Ya danganta ga yanayin wanda yake da iliminta ta yadda zai bayyanar da sirrinta. In aka haɗa ta da kaza ga abin da za a amfana, in aka haɗa ta da kaza ga abin da za a kori shiɗanin da shi. Duka tana yi. Yau cikin iko Allah za mu bayani ne akan abin da ya shafi wato ƙurajen jiki ko wasu iri, na sanyi ne, na staphylococcus ne, na HIV ne, na waye, in dai ƙurji ne, na pimples ne, na menene, duk abin da ya shafi ƙurji da yake fitowa a jikin fata, ku haɗa wannan haɗin a riƙa shafawa kafin a kwanta. In an tashi da safe a je a yi wanka. Yar uwa mai fama da ɓula-ɓulan ƙuraje a fuska ko ƙanana-ƙananan ƙuraje a fuska, ko kuma wato madaidaita masu zafi masu fitan ruwa, ko kuma ƙulu ɗaya fito nan ya girma ya kumburi a fuska ne ko a jiki ne, ku haɗa wannan haɗin, za ku yi mana addu'a cikin yarda Allah. Kamar yadda na faɗa, idan ka je ka karyo ganyen tumfafiya, akwai wata madara madarar da ke ɗigowa. Wannan madarar za ka tara ka riƙa ɗigawa, kana karyewa ka tattari wannan madarar, ka je da ɗan ƙwanƙwalaci ko ɗan wani abu. Wannan madarar ita ce idan ka ɗan taro ta, sai ka zo ka samu man kaɗanya, man kaɗanya sai ka haɗa da wannan madarar, sai ka cakuɗa, sai ka kwashe ka samu wani guri daban ka zuba, ko ki samu wani guri daban ki zuba. Ƙaiƙayin jiki ne, ƙurajen jiki ne, ko ma wani iri ne, za ki riƙa lakatowa in za ki kwanta, sai ki shashafa, sai ki kwanta. Idan Allah ya tashe mu gari ya waye, sai ki je ki wanka ko kuma ki wanke in fuska ne. Ki ci gaba da yi har ya ƙare. In ya ƙare, ki je a ƙara karyo miki wannan wato madarar da take fitowa daga jikin ganyen tumfafiya, ki ƙara haɗawa. In Allah ya yarda za ki ga yadda ƙurajen jikinki, ƙurajen jikinka zai kau. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma an ga an samu nasara, to a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.